Rigima tangaran, rigima tangaran, rigima tangaran, rigima tangaran, rigima tangaran, rigima tangaran, rigima tangaran. Rigima, rigima tanga, rigima tanga, rigima tanga, rigima tanga, rigima tanga.
Nan kuma a ina nake?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraro. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Barka da Safiya. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku kanin labaran kafin mu je talla mu dawo. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ministan man fetur Alhaji Abdul Fattah Jalo ya gabatar da takardar ajiye aikinsa a fadar shugaban ƙasa. Haka kuma za ku ji cewa hukumar Hizba ta yi ram da wata tirela wadda take cike da giya da tabar wiwi a ciki. Duka kuma a cikin shirin namu yau za ku ji cewa iyalan Alhaji Bukar Saraki sun saka zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10 ga duk wanda ya kawo labarin yarinyar da ake zargi da cewar ta kashe Alhajin. Waɗannan labarai da muka kawo muku kanunsu da ma wasu wanda ba mu kawo muku ba duk za su zo a cikin shirin namu na. Don haka kowa ya gyara zamansa domin sauraron waɗannan labarai. Da zarar mun dawo daga talla, na gode. Taku Zainab Bashir Matawalli.
Dan girman Allah, ka rufa min asiri, wallahi Allah ba ni na kashe shi ba.
Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Na karanta kes ɗinki a jarida. Ina buƙatar nutsuwa a tare da ke.
Wannan dalili da ya sa na kaɗe ki ban kai ki asibiti ba, saboda na san da zarar wani ya ganki zai sanar da 'yan sanda. Wannan dalili shi yasa kawai nake so in taimake ki. Kwantar da hankalinki. Ni sunana Barista Abdullahi Zango, lauya ne mai zaman kansa, kuma ina so in taimake ki. Tabbas na yi alƙawarin zan taimake ki domin a gano waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kin amsa min dukkan tambayoyin da zan miki.
Wallahi Allah duk tambayan da kai mun zan baka amsa.
Ok, menene kai ki ɗakinsa?
Kira na yayi, ya ce min na same shi a hotel.
Menene alaƙar ki da shi da har zai ce ki zo ki same shi a hotel?
Mm. Mm.
Har kin manta rantsuwar da kika yi min gami da cewa ki amsa min dukkan tambayoyin da ne miki?
A'a, ban manta ba.
To me yasa da na tambaye ki kika gaza bani amsa da nake so a gare ki? Kin ga, matuƙar kina so in taimake ki sai kin taimaka da dukkan amsoshin da na tambaye ki. Domin da su ne zan yi amfani da zai min ƙwararren hujjojin da zan taimaka miki a gaba. Kuma da su ne ya kamata in investigation in gano waɗanda suka aikata wannan mummunan kisa. Kin san idan ba gano su aka yi ba, dukkan gaskiyarki ba za ta iya wanke ki ba, ballantana kuma a gaban mai shari'a a kotu. Domin ku ita kotu hujja kawai take buƙata. Domin haka ina baki shawara domin ki daina wani kwane-kwane. Ki samu ki bani way ɗin da zan samu in kuɓutar da ke da yardar Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala.
To shi kenan, zan gaya maka.
Menene alaƙar ki da shi da har za ki bi shi ɗakin hotel?
Karuwarsa ce ni.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwa. Tun yaushe kuka fara harka da shi har kuka haɗu da shi?
Kusan shekara 2 kenan. Mun fara haɗuwa da shi ne tun ban fi kwana 2 da zuwa garin nan ba.
A ina kenan?
A cikin hotel ɗin da aka kashe shi.
Cikin hotel ɗin?
Eh, a nan muka haɗu a reception. Na zo haɗuwa da wani ne, shi ma ya yi min magana, shi ne muka fara mu'amala da shi. Muka yi musayan namba da shi. Ba mu daɗe da haɗuwa ba ya buƙaci na fara zuwa wurinsa duk sanda ya sauka a garin nan. Tare da kafa min dokan kada na bari wani ya san muna mu'amala. A ƙarshe kuma ya kama min gida.
Ok, me yasa baya sauka a gidanki sai dai ya kira ki hotel?
Ni ma na taɓa yi masa wannan tambayar.
Ok, wace amsa ya baki?
Cewa ya yi saboda gudun yarfar abokanan siyasarsa.
An baiwa Allah, na yi niyyar in taimake ki tunda na karanta labarinki a jarida. Na ga abu ne mai wahala a ce ke kika aikata wannan kisan. Domin ku tabbas idan kike kashe shi, ba na tunanin za ki iya barin CCTV kyamara ta ɗauke ki ba. Domin ku duk wanda ya saba ya san yanayin hotel akwai CCTV kyamara a wurin.
Haka ne barista. Wallahi barista ba ni na kashe shi ba, kawai sawun ɓarawo kawai na taka.
Baiwa Allah, da farko haka ne ma na yi tunani. Amma magana ta gaskiya, jin cewar zaman kanki ke yi hakan ya sace min gwiwa a kanki ne. Domin kwa iya tunanina babu macen da za ta bar gaban iyayenta ta shiga bariki sai mai ƙeƙasasshiyar zuciya, ko in ce mai busassshiyar zuciya, wacce ba ta tsoron mahaliccinta Allah Subhanahu wata'ala. Domin Allah ya alƙawarin azaba ga raɗaɗi ga mace ko namiji masu aikata aikin fasikanci. Mata da yawa da ake kama a harkar 'yan fashi daga yawon bariki suke faɗawa wannan mummunar ta'ada. Kyau ku duk wanda zai iya shiga fashi ƙarshe zai iya ɗaukar rai. Ni kuma gaskiya ba irin wannan lauyoyin ba ne masu tsaya akan ƙarya domin su kare ta. Ko da ko nawa mutum zai bani, ni halak shi ne abin nema na. Ko da mutum zai bani, Ba yaki halak yaki haram na sa a gabana ba.
Ka yarda da ni barista, kawai sahun ɓarawo na taka. Bariki kuma da na tsinci kaina a ciki kawai ƙaddara ce.
Baiwa Allah kenan, wato kowa na cewa ƙaddara ce yayin da ya aikata son zuciyarsa. Ko da yake hakan na da nasaba akan rashin maganarta, amma da za ta yi magana ko sau ɗaya da rage mata shari. Amma ko da kin ce ƙaddara ce, zan so ki bani labarin ki domin in san hanyar da zan taimaka miki in tsaya miki. Amma ki sani matuƙar ba son zuciya ba ce ba, ne miki alƙawarin zan tsaya miki domin in gano waɗanda suke da alhakin kisa. Zan iya ƙoƙarina domin in tabbatar da kotu ta wanke miki. Amma kada ki min ƙarya, ki tabbatar duk abin da za ki gaya min na gaskiya ne.
Na gode barista da bani wannan dama. Da farko dai sunana Mufida. Ni haifaffiyar garin nan ce, 'yar ƙauyen Hayin Mali.
Mutuniyata, ga fa mutanen na 'yan gaba da Fatiha sun
Dan Allah ki haƙuri kafin jarababbiyar nan ta ji Hanne ta zo ta yi ta mana masifa.
Ke matsala ta da ke tsoron tsiya ne da ke wallahi. Ni wata mata min a cikin su ta ga wallahi sai dai a kwashi 'yan kallo. Ƙarya aka yi to duk garin nan wane ne bai san cewa ba ta da uba ba. Wato sahura, duk mutumin da Allah ya yo shi a cikakken mutum ya more, domin shi ne cikakken mutum. Wa'inda kuwa suka zo a 'yan gaba da Fatiha abin da ba a magana.
Ke Mero, dan Allah rabu da ni.
Ki ƙyale ta dan Allah. Ki rabu da ita. Kawai ɗiba ruwan mu.
Ka je ga ni nan zuwa.
Gida dan Allah ki je ki ansa kiran baba ina nan.
Zan tafi amma idan wannan busasshiyar abin ta raina ni kuwa in na dawo ki
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wai kai yara ina Hannan take ko ba ta gidan inna?
Sun tafi ibo wa'annan ruwa.
Shi ne bata biyo ka kuka taho tare ba?
Na je rijiyar ta ce tana nan zuwa.
To je ka za ta dawo ta same ni. An yi ma yarinyar nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sai yanzu kanwa uwar taki ta sake ki kika dawo? Eh, yarinyar da duk ƙauyen nan kowa ya tsane ta, yarinyar da ba a san asalin ta ba kina bibiyan ta. Anya ko gidan innan nan ba rubutu suke ba kike sha ba? Eh?
Haba baba. Wannan wani irin magana ne? Yarinyar da babu ruwanta, ba abin da yake haɗa ta da mutane, tana zaman lafiya da kowa da kowa. Kuma ni da gaskiya ki daina cewa rubutu take bani ina sha, saboda ni ƙauna tsakani da Allah nake mata, kuma ita ma irin shi take min, babu wani abu bayan nan.
A wa'azi ma za ki mu? Matsa ki ban guri kan na zo na bubbuge ki, bari ki ji in gaya miki.
Tangaran yana so ya ɓace bai ƙaura ba. Ga wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba. Shi kuma tangaran ana sansa yana bai yarda ba. Tangaran, tangaran.
Allah malama ba mu wannan kina kin yi da wani kaza. Zo mu tafi ƙawata ga jarababbu na bata mutane lokaci an sa sahura ki.
Ki bar ta mana ta ɗiba tun da ba layi.
Ke daɗi na da ke wallahi kin cika sanyi da yawa wallahi tallahi ni har ta isa ta mun wani kin ga dala ki an saki zo ki.
Haba dan Allah ne, wannan wani irin rashin adalci ne. Tun da layi a nan wurin ban samu guga ba, kun ɗiba kun tafi kin dawo na ɗiba ruwa na kin zo kin ɗau ɗiba kin zo kin juye min. Wannan ai rashin adalci.
Ke har wani adalci za a maki? Ai mutanen arziki su ake ma adalci ba 'yan tasha kamar ki ba, 'yar gidan karuwa.
Ke Mera ya ishe ki haka, kar ki ƙara kiran mahaifiyata da karuwa.
An gaya maki 'yar karuwa, akwai abin da za ki yi ne?